Muhammad, ina ma magana ka sa abu a kunnenka. Muhammad, ina ma magana ka rabu da ni. Haba dan Allah Muhammad. Wannan ai wulaƙanci ne, kana fa wulaƙanta ni.
Da Allah ina zuwa. Shikenan a rayuwa mutum ba zai keɓe kansa ya huta ya ji daɗi ba. Ku komai abun wulaƙanci ne a wurin ku, saboda abun wulaƙanci ba shi da wuya.
Ina fa kiranka a waya ba ka ɗaga wayan nan. Ina maka tas ba ka maida min da martani, to ya zan yi Muhammad?
Ni na miki dole sai kin kira ni a waya ko sai kin mun text? Eh? Ba miki dole ba. Saboda haka tun da kin yi kin kira ban ɗaga ba, kin yi mun text ban ba ki amsa ba. Sai mu haƙura, ko ba haka ba ne?
Muhammad, saboda ina son ka, ina ƙaunar ka, shi ne yasa kake wulaƙanta ni, kake wulaƙanta ni. Haba dan Allah Muhammad. Muhammad, ina ma magana ka rabu da ni.
Wai bin me kike min haka kuma?
Dan Allah dan Annabi kai haƙuri.
In yi haƙuri. Tun a ciki fa na gama miki magana ne. Ke bari ki ji in gaya miki fa. Ina gaya miki. Ba na son in fito miki a mutum, ba kuma na son abin da zan miki wulakanci. Amma na fuskanci wulakancin kike so. Saboda haka na gaya miki. Duk abin da mahaifiyata take so shi nake so. Saboda haka umarnin mahaifiyata na bi. Kar ki bari in da gidan nan in zo in tarar da ke a cikin gida.
Dan Allah da Annabi kai haƙuri, idan na tafi ina zan je?
Ina za ki je? Ki koma gidan iyayenki man. Ba ki da iyaye ko a jeji na aure ki?
Dan Allah da Annabi, ban ce ka bijirewa umarninta ba, amma dan Allah ka ba ta haƙuri. Annabi kai haƙuri.
Ni dai na gaya miki.
Allah ka yi haƙuri dan Allah.
In yi haƙuri. Ban gane in yi haƙuri ba. Da Allah ki cika miki gani nan da Allah gafara can.
Kayan shirin fitan ne?
Eh wallahi.
To kuma yaran ka zaka tafi zaka bar min wannan a gida?
A ba wai barin ta zan ba. Daga ciki ma na janyo ta hajiya. Kuma yanzu haka ƙoƙarin fitar da ita nake daga cikin gidan nan.
To kuma in banda abin ka ai bata fita a haka ba ko?
Hajiya, dan Allah ki haƙuri.
Bari in zo.
Ban gane ba, maganar ki zan ji ko ta ki.
Yo mahaifanka kuma ai shine yadda ka fi sabawa ko? Ai kin fi sabo da mahaifanki akan nan. Ki sa hijabi. Bai dace ki fita a haka ba. Ka gani in ta fita a haka magana za a yi mana.
Gaskiya ne.
Hajiya, dan Allah ki haƙuri.
Ai ni baki mun komai ba wallahi Habibu, baki mun komai ba, haba haba.
Hajiya, kin fita Islamiyya, Allah Hajiya, sakin aure fa ba shi da
Shi ne dalilin da yasa nake sa miki hijabi. Malam ya ce kar a yadda mace in dai har ta cika mace ba na dace ka a bata ta fita ba hijabi ko? Shi ne dalilin da yasa nake sa miki hijabi. Ko ba haka ba?
Wuce da Allah mu je.
Fita da ita.
Wuce mu je. Wuce.
Ka tafi da ita. Ka tabbatar ta fita. Ka rufe gidan nan. In ka daka min waya.
To ba wani abu.
A'a, Allah ya maka albarka.
Amin, na gode.
A da lafiya.
Allah ya sa.
Eh.
Yanzu kaga da baki muka zo, kaga da shi kenan, kaga ba mu san menene zai faru.
Wallahi yaran nan ayi matsala ne su wallahi ba san.
Ba wai yara ne suke da matsala ba, mu ne ya kamata mu tsaya mu tashi mu gyara. In muka gyara sai mu san menene yake akwai abba. Amma ba kawai mu zo mu ta abubuwa ba mu san menene ba. Duk ma ba wannan ba abba. Wato abba, abubuwa suna neman su faru da mu. Mun tsaya kuma mun yi shiru mun zuba ido. Wato wannan maganar da nake gaya maka abba, kamfanin nan na zauna iya bashishshikan da ake bin mu abba. Ban san yanzu ya za a yi ma wa'annan kuɗaɗen. Menene zai wace riba ce ma za ta zo da za a biya wannan kuɗaɗen. Sannan ga gida abba, an sa na rabu da Habiba. Ni ban san Ban san kuma me yake son ya faruwa ba.
To, an zan dai ba gudu ba. Ko ma menene ne? Allah shi kyauta. Allah shi ne.
Amin, amma ya kamata mu tsaya mu duba ba. Duk duniya ba mu da inda ya wuce nan. Ba mu da inda ya wuce nan. Ya kamata mu tsaya mu duba abba mu gyara. Menene matsalolinmu? Mu duba.
Gaskiya yau abincin naka yayi daɗi. Allah ya maka albarka.
Amin.
Dama akwai maganar da nake so mu tattauna akai. Kaga dai tunda yarinyar nan ta tafi, bai kamata ka zauna haka ba. Haka ne? Tunda kaga ni kaina ina son farin cikin ka ai. Akwai yarinyar da na sani kuma na yi mata magana. Tana da hankali na tsatsiya ce, kuma da ka ganta za ka ga ta maka. Ko ina tsaf-tsaf, kuma 'yar gidan mutunci ce. To sai nake ga da za ka samu ka je gidansu ka ganta. In ka ganta yau ko gobe za a iya ɗaura maka aure.
Gobe goben ma?
A'a, to menene? Ai ka gani ma bai kamata in barka haka ba don ina son farin cikin ka. Ba shi da amfani zama ba auren ai. Ka ci abinci ne?
A wai dama jira nake in kika gama sai in ƙarasa raguwar sabida albarkar.
Allah ya maka albarka. Allah ya sa kama duniya da lafiya. Kuma kar ka manta ka daure an jima ka je ka ga yarinyar. Dan kana ganin ta zaka ga tayi. Komai daidai a ciccike. Hmm? Hmm? A ciccike zaka ga yarinyar komai ya maka. Goban Allah ya kai mu sai a ɗaura aure. Ba na son in ganka ka zauna haka ba daɗi. Ka ji? Allah ya sa kama duniya lafiya.
To, alhamdulillah kuma duk abubuwan ne da ake zato sai na ga ba haka ya kamata a gansa. Abin da ya bani mamaki Hajiya, ce ina nan da raina ce har ai wa yaron nan walici a ɗauko wani ya masa walici ba ni ba a matsayina na ɗan uwan mahaifinsa. Ko da da bani da abin duniya dai, amma dai har yanzu tunda da raina kuma ina da alfarmar da za a iya min ta nema masa aure, bai kamata a ce Hajiya an yada ni an ɗauko wani an yi masa walici.
To ni kawo ban ga wani abin aibu ba, haka ne? Muhau? Akwai aibu a ciki? Abubuwa ne nake ga sun maka yawa, aiki sun maka yawa. Ba na son a takura maka. Kuma shi yaro kaga bai kamata ya ci gaba da zama ba shi da aure ba. Shi ne dalili ko ba haka ba ne?
Wannan kin yi daidai, ba laifi ba ne don an wa yaro aure, amma dai kin ga lokacin da yake zaune da matarsa ana zaman lafiya, zama na lumana na mutunci, kika assasa yarinyar nan sai da ta bar yaron nan ya rabu da ita. Yaron nan ina son ta ina ƙaunar ta, haka ya haƙura ya rabu da ita. Mun yi magana, mun yi magana, amma ba a ɗauki magana mu da muhimmanci ba saboda yanayi an ga kinko yana tare da mu, sakamakon ba mu da abin hannu aka ga bai kamata mu a ce mun yi magana ba, aka watsar da maganganunmu. To Hajiya, shi yaro in yayi biyayya mahaifiyarsa ce ke ba laifi ba ne, domin me? Domin biyayya ki ita ce kuɓutarsa a duniya da lahira. Da abin da kika ce haka ya kamata. Amma dai hakan dai a sake duba Hajiya.
Yanzu dai an ɗaura auren nan kawo. Ba wani abin da ya kamata a sake dubawa, an riga an ɗaura.
To.
Next time dai idan yana buƙatar ya ƙara auren kaga sai a kuma nemo ka. Da ina ga a wani lokacin za ka iya yin amfani.
Ba komai, ba ma sai an nemo ni ba, amma dai sai dai mu fatan da Allah ya sanya alheri.
Bana tunanin ya kamata mu ɗan jahiran nan mu daɗe ko saboda na san za ka iya zuwa wurin aiki. Kuma kai ma ba za ka so a ce ka makara a wurin aiki ba ko?
Zai yi magana, yi magana. A'a, ka faɗa ba komai.
Amma tana ɗan
Kar ka damu, ba matsala.
Ka samu ka je aiki ka kuma makara.
Za mu tafi.
Kai.
Kwalliyar ne za a fara?
Inna, ina gaishe ki.
Sarkar ce. Ko in ce sarkar mu ce.
Ai ai. Saboda Allah Hajiya. Ki duba duk 'yan matan da suke garin nan masu ƙananan shekaru, sai ki ɗauko wannan wacce ta kusa girmaki, ko mu ce sa'aki. Saboda Allah a ce yaro dai na zaman zaman sa a haɗa shi da wannan gadar. Saboda Allah Hajiya.
Mohan, ya ka ga amaryarka?
Dole ka sha ƙanshi ga.
Yana son ta. Ta masa. Kuma wa'annan yaran da kake magana ba wanda suka san menene aure ba ne. Wannan ka duba ka ga daga shigowarta, ka ji ƙanshin da ke tashi, ka duba ado. Ko a cikin damuwa yake da ɓacin rai zuciyarsa ya sauƙi. In ce ko ka gani.
Siyarwa take bai kuwa?
Kwalliya za a yi.
Wannan fa kamar aljanna ce. Wallahi mutum Allah ta yi.
Ɗawisu kenan. Masha Allah. Masha Allah. A'a. Ɗawisu. Ya ka ji ƙanshi? Ya ka ga sarkin taka? Sarkin ado kenan.
Uba, tashi mu tafi, ba za mu samu abinci a gidan nan ba.
Ko ruwa ba na ban fara ba ko da shi.
A'a. Ga turare me yafi ƙanshi daɗi. Kawo? Hajiya ƙanshi. Masha Allah.
Uba, Allah ba Allah ba za mu samu komai a gidan nan, tashi mu.
Masha Allah. Kawo?
Na
Banda ta ka duba turarukan ta masu tsada da ta gama feffesa maka yanzu.
Bari in zo in raka.
Ka ce ba za ka samu kuma? Ka ga Muhab samu guri ka zauna.
Bari in raka. Na?
Ka ga fa ƙanshin turare ne ke tashi kusa da kai. Zauna ka ci amarcinka.
Bari zan raka su.
Bari in je raka su.
Muhammad.
Kawo ai ni zai kamata in raka su.
Allah ya ji kanka. Ce baba.
Me ka ce?
Ce ne Allah ya ji kansa.
sanya alheri. Yaro shi ke nan, Allah ya sanya alheri kai.
Zo na ka ci amarcin. Ku ci amarcin.
Yaro
Bari in raka su.
Muhammad.
Ku mu je, ku mu je, ku mu je.
Allah kaddara saduwar mu.
yaro rijiya rijiya gaba dubu yaro.
Mun san saboda lokaci. Kar ku makara. Kar ku makara, mu je, mu je.
Daga ina ka ɗauko ka ne? Ha'a?
Kamar ya ki same ni a gidanmu ki ce daga ina aka ɗauko ni. Ke kai daga ina aka ɗauko ki?
Daga cikin gari, cikin birni.
To kuma ai da ganin gidan shi ma kin san cikin gari ne kuma cikin birni ne.
Haya da bakar magana ana ma kishi sina kai baka san ana maka ba. Ha'a?
To sai ki bar a baki.
Bari maman ta dawo.
Lafiya me ke faruwa ne haka? Ya naka ganin ka a tsugune?
Hira nake masa.
Kuma kake tsugunawa? Jin da kake haɗa gumi me ya zafi?
Akwai matsala ne.
Baka ji hirar da take maka ba?
Na ji, bara in wanka amma.
To ku je yi wanka ko?
Eh?
Mishi?
Ta jira in fito.
Kuma mata da miji?
To.
Ai ba sai na ci wani abu ba. Ku je ka samu kai wanka.
To umma.
To bari ta fara yi.
Zo.
Ka je taimaka wanka na ce.
Ko a nan za mu yi?
Eh?
Wuce ka je taimaka wanka. Ba za ka wuce ba ko baki san gaya maka ba ne?
Kawo hula.
A ba mu.
Tashi ku je tashi.
Umma ya ki bani hulas.
Je ki ki samu ki masa wanka. Je ki ki samu.
Fesa masa turare.
Ai na saka sarkin kanshi. Dauki. Duk abin da yake so ki masa nan da nan ki ga. Ha. Yanzu daga soyayya. Kuma na ko ta kida da wani ɗauko tsintsiya. Idan mun gama shan furut ɗin nan, ya kamata ki tashi ɗora mana abinci.
Na'am.
Na ce idan mun gama shan furut ki je ki ɗora mana abinci.
Ɗaura abinci Umma. Haba Umma. Ai ke ma kin san bai kamata ba. Ya zan je in yi girki kina kin sake jiki kina zaune ha ha ba ha. Haba Umma.
To ki tashi ki je ki gano wa ke buga ƙofa.
Ke me kike yi? Kina nufin in tashi in je in buɗe ƙofa dan an buga? Ni ina baƙuwa? Wai haka kike nufi? Umma ki tashi ki je ki buɗe mutum ƙofa kin ji? Kaga ana nokin kunne na bai son shauta.
Ya yi kyau. Ni dai kika ce in buɗe ko?
Ƙwarai.
Zan buɗe.
Maza.
A'a, kawo? Barka da zuwa.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Yau.
Sannu da zuwa. Bismillah, shigo. Masha Allah. Shigo, bismillah.
Ina zan zauna kuma?
To shi kenan. Zauna ga wuri.
A'a, zauna a nan ne ko? Ke bai wanda tashi mana zauna.
Kai? Abin dariya. Ta cika zauna.
Kina da shi ta tashi zuwa tashi ki wani wuri. Haka ja'ila.
Je ki daga ciki, idan muka gama magana da shi sai ki dawo.
Shi waye wannan din dan ya zo za a tashe ni wai za a yi magana da shi, waye shi?
Ke?
Ganin shi nake, ban san shi ba.
Ke?
Na'am kai.
In za ki wa tsoho haka? Na ce za ki wa tsoho haka?
Me kake nufi?
Za ki bani wuri na ce.
Umma, ki magana. Ya kamata ki ce wani abu.
Zan masa magana amma shiga daga ciki. A'a.
Kin ga irin ta ko?
Barka da zuwa.
Da Habiba ce ta yi wannan abu?
To amma ai ita ɗin wannan da ta yi, shin kaga gudun ruwan, kaga inda ta je? Ai akwai matakin da zan ɗauka, ƙyale ta nake.
To, ni da a gurguje saboda ba zama na zai ba, abin da ya kawo ni maganar gonaki ne na yaro. A kin ga bai kamata a bar gonakin nan ba kawai ba a noma su a banza a wofi. Mutane da yawa suna zuwa suna buƙata, suna so su siya, to maimakon ni kuma a sai da su nake ga bai dace ba. Gwara ba waɗanda za su iya haya su yi noma su biya, kin ga a riƙa dan samun wani abu duk shekara ko kuwa?
Gaskiya ne ka ce wani abu. Amma ka san akwai mutanen da za ka iya ba su haya wani lokacin su nemi su riƙe abu.
A ai tun da ni ne akai kuma zan tsaya akai in Allah da ba za a samu wannan ba.
Ah, dama kuma akwai maganar da nake so mu tattauna kawo akai. Maganar Muhammad. Ina son in so samu ne a je ko yau ko gobe a yi maganar aurensa.
To, wahala.
Don ya zamana a ce jibi da amaryarsa a gidan nan.
Ba matsala ai wannan ba.
Ita wannan da kake gani da ka ga ban tsawatar mata ba kuma na ƙyale ta. Saboda ba na tunanin za ta kai gobe a gidan nan.
To, Hajiya, kina ga yin hakan ya dace a ce a ta yawa yaro aure aure kuma?
Idan har ba a yi dace da mace ta gari ba, haka za a ta yi har lokacin da Allah zai kawo ta gari. Ai abin dace ne.
To Allah ya sa a dace.
Eh, amin.
Allah ya sa a dace. To ba komai. Ni zan koma.
To za ka koma?
Eh.
Tukunna ma Umma, ina abinci na ne?
Karfe nawa kika dawo?
Ɗaya saura kwata na dare.
Ni kike expecting in dafa miki abinci? Da ni da ke wa ya kamata ya shiga kicin ya dafa abinci? Ke.
Ita kuma?
Eh.
Maman nawa?
A'a, to me? Tintin na gaya mata ta ga jikina ba irin kalan dafa abinci ba ne, na gaya mata tintin. Ya za a yi ni ina kamata in jan mata girki ta zage dantse ta ci? Ai ba zai yiwu ba. Kin zuba mu? Abincin?
Kin ga ki shiga ciki na ce miki ko?
Zan shiga ciki. Biyo ni da leda.
Zan biyo ki.
Kana ji na? Na san na isa da kai kuma duk abin da kake so za ka yi shi. Dan na san kai ɗan albarka ne. Kuma kana so ka gama da duniya lafiya. Haka ne? Abin da nake so da kai. Yarinyar nan dama sai da ta je saboda za ta yi tafiya ne ko? To kamata ya ce goben Allah kai idan za ta yi tafiyan nan, ka ba da takardar da za ta yi tafiya ɗungurungum, in ta tafi ba sai ta dawo ba. Kwantar da hankalinka.
Umma, ita ma an ƙara sakinta kuma?
Wata zan aura maka daga nan zuwa gobe jibi an ɗaura an gama. Ni na makawun ka magana mun tattauna da shi. Shi kanshi ya goyi bayan karɓi da yarinyar nan. Wannan fitsararriya ce. Kaga irin cin mutuncin da ta yi masa?
Amma Umma.
Ba wani amma. Idan kana son ka ba abin da nake so, to ka aiwatar da abin da na saka. Ka ji me na gaya maka?
Na ji.
Ka tashi ka je.
Yaro bai san wuta ba sai ya taka. Ta yaro kyau take ba ta karɓo ɗin nan.
Wato kin san me, tun farko ban san abu ba.
Ai kai ba za ka gane ba.
Yanzu ba gashi na gane ba. Kuma yanzu da na zo na gano sirrin, gashi ga yanzu na bi.
To wa ya gaya maka? Ai da ka tafka kanka kuskure da asara.
Ni da na so in cuci kaina.
To mai selfie ka ga ikon Allah.
To, har da salfi?
Ya ka gani?
Amma kin so ki cinye ni ba.
Ai na ce me?
Gai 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 gai.
To ba haka ba. Karfe 1 ka san jirgin mu zai tashi. Zan wuce Dubai. Kamun addu'a.
To.
Zan je na dawo, kake so ɗan so maka zuwa da shi.
Ki kare min kallo sosai ki ga me ya kamata da ni kuma me ya dace da ni.
Ni na san me dace da kai.
To shikenan. Ni kuma ina nan ina jira Ubangiji Allah ya kai ki lafiya kuma dawo da ke lafiya.
Amin ya Allah, ko kai ba.
Kuma Allah ya bada sa'a.
Amin ya Allah.
Allah ya bada abin da aka
Ka ƙara sake jiki ka kar ka ji komai.
A haɓa ni da kuma na ji komai. Ga wannan saƙon.
Godiya nake.
Saboda haka ki bari sai na fita.
Sannan karanta.
Ki zauna a nitse ki karanta.
Allah sa wannan filayen ne dai na Abuja, kila shi aka bani.
Kwantar da hankalinki, me kike ci na baka na zuba.
Gaskiya ne. Wanda an ce da nawa buɗa.
To, ni zan je.
A da lafiya.
Allah ya sa.
Na gode. Sai na dawo. Bye bye. Kai, ba ka ji. Kai. Filayen Abuja. Ni za a yi wa haka? Ni za a yi wa cin mutunci?
Mene?
Gyara shi, gyara.
Gyara in zauna.
Umma, saki.
To menene? Saki menene to? Dan namiji ya sake ki. Ai kana kin san kin yi abin saki. Tsakani da Allah. Gaba ɗaya tarbiyyar ki ba ta matar aure ba ce. Kin gane? Gara ku fito a gaskiya an gaya miki. Kwalliyarki, turarenki, ki sisinan ki, adanki duk yana burge ni. Wa'annan su ne abin da suka yi sa gaba ɗaya hankali na karkata kanki. Amma kin san babban matsalar inda yake? Wanda na ɗaya daga cikin abin da ya burge ni da ke. Amma matsalar ga kwalliya ga hura cingam, amma babu abinci a ciki, aikin san zance ne da ba zai yi ba.
Kai, ba da san tsiya da lalata. Ya za ki mun tsiya da lalata? Yanzu ne zan fesa miki irin na kalar na rashin mutunci. Ko ki ya ga ame da ni gidan na aure na ya daɗe da ni na ba cin mutunci da ma halin ki kenan. Ina mutunta ki. Ina mutunta ki umma. A ce umma ke kawai
ce. Ko gidan nan ma ta bi da ta ladabi da biya ta yadda nake so ta dafa min abinci na ci, idan ba ta min ba fita take. Bare ke da za a zo a kwankwasa gida ki ce sai dai in tashi. Abinci ba za ki girka min ba ki ce sai dai in tashi.
To umma.
Ba za ki min gyaran gado ba sai dai in yi. A'a. To akwai ba za a tantance wace ce surka wace ce matar gidan ba.
Ga jikina ban samun miki ba. Ai tun da kika sa ɗanki ya ɗauki bairo ya datsa sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wallahi tallahi biki isa ba. Saya ki ji, ina magana kina mun kallon ɗaɗɗaya. Wallahi duk dukiyata da na saka a bikin nan na kashe, wallahi tallahi sai kin biya ni. Kai kin isa, kin isa miliyoyin kuɗin da na kashe sai kin biya da ko ki ga illa da rashin mutunci. Ba da san tsiya da lalata. Me kika ce? Ko a sa gidan nan a kasuwa a bani kuɗi na, ko kuma zama daram. Ki fita ki bar min gida. Dan wallahi biki isa ba.
Abin da nake so ki fuskanta shi ne, Duk abin da yake tsakaninki da ke da Abba, ba abin da ban sani ba. Hatta alkawarin aure da yake tsakanin ke da Abba na sani.
Aure kuma, oga, ya aka ka san muna tare da shi?
Fito ki gaya min gaskiya, ban gane ya aka yi na san.
Ni ban san wani abu da yake tsakanina da shi ba, abin da ke tsakanina da shi. Iya gaskiya ta kenan.
Babu wani abu tsakanin ki ke da Abba? To, yanzu kin san Abba yana ina? To, yanzu haka Abba yana hannun hukuma. 'Yan sanda sun kama shi. So sabida haka ne yasa na kirawo ki domin ki bani haɗin kai ki gaya min gaskiyar lamari, menene yake faruwa kuma me kika sani dangane da waɗannan abubuwa.
Ban san komai ba.
Ba ki san komai ba? Ba ki san komai ba? Okay. Get out from my office.
Allah ka yi haƙuri.
Ki fice min daga ofis ina, na gaya miki ban buƙatar gani ki.
Da Allah ka yi haƙuri.
Ba na buƙata. Ban san in ji wani abu daga bakin ki.
Da Allah ka yi haƙuri.
Wannan ofis ina ne ko? Da kuɗin ki muka haɗa muka cika muka gina wannan ofis ɗin? Get out from my office.
Da Allah ka yi haƙuri.
I say get out! Ki fice ki bani wuri.
Da Allah. Wallahi zan faɗa maka gaskiya. Zuwa ya same ni. Ya ce in ba shi haɗin kai in san duk yadda za a yi kamfanin nan ya koma nasu. Ya yi min alƙawari zai aure ni.